Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. To masoya, ma kuma masu sauraron shirye-shiryenmu a koda yaushe. Albishirinku. A yau ku sani cewa muna tafe da wani fitaccen labari na 'yan masana'antar Kannywood. Ma'ana su waye ainihin gundarin 'yan masana'antar Kannywood? Ma'ana su wane ne suka kafa wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa, sannan kuma su waye ƙarshe a shirya fina-finan Hausa? Hakan ne yasa muke so mu tabbatar muku da waɗanda suka kafa wannan masana'anta ta Kannywood, da kuma waɗanda suka ci abinci a cikin masana'antar Kannywood, da kuma waɗanda ba su ci abinci a cikin masana'antar Kannywood ba, da waɗanda daga farawarsu har zuwa yanzu suna tare, da kuma waɗanda suna farawa suka daina yi, da kuma waɗanda yanzu suka shiga suke cin abinci a ciki, da kuma waɗanda yanzu suka shiga kuma suka fita yanzu. Za mu gaya muku kalar abin da masana'antar Kannywood take ɗauke da shi, kuma za mu gaya muku kalar abin da masana'antar Kannywood ba ta ɗauke da shi. Za mu gaya muku ci gaban masana'antar Kannywood, kuma za mu gaya muku daƙushewar masana'antar Kannywood. Za mu gaya muku kalar farin cikin masana'antar Kannywood, kuma za mu gaya muku kalar baƙin cikin masana'antar Kannywood. Haka zalika za mu gaya muku burin da masana'antar Kannywood take da shi, kuma za mu gaya muku burin da masana'antar Kannywood ba ta so ya cika. Haka zalika za mu gaya muku abin da yake ƙarfafa masana'antar Kannywood, kuma za mu gaya muku abin da yake karya masana'antar Kannywood. Bugu da ƙari za mu gaya muku abin da yake baƙi a cikin masana'antar Kannywood, haka zalika za mu gaya muku abin da yake fari a cikin masana'antar Kannywood. Jarumai daban-daban sun shigo cikin wannan masana'anta sun fita. Haka zalika jarumai daban-daban sun shigo a cikin wannan masana'anta kuma sun zauna. Jarumai da yawa sun zo korarsu a kai, wa'yansu mutuwa suka yi, wa'yansu canza ra'ayi suka yi, wa'yansu kuma suna ciki amma sun fita kamar basa nan, ma'ana tauraruwarsu ta daina haskawa kamar basa nan, kamar ma sun mutu. Wa'yansu ana cewa sun mutu, wa'yansu ana cewa suna raye, wa'yansu sun ɗaukaka, sun samu arziki, sun samu biyan buƙata, sun samu dukkan wasu abu da suke buƙata a doron duniya. Waɗansu kuma har yanzu ci da sha wahala yake musu, ma'ana idan suka samu abincin safe tunanin na rana suke yi, in suka samu na rana tunanin na dare suke yi, in suka samu na dare tunani suke ya za a yi gobe da safe su samu. Haka dukkan waɗannan bayanai mun tattaro muku su, ga su a rubuce a gabanmu domin kawai mu faranta muku, mu haskaka muku zuciyarku, kuma ku san da cewa komai muna yi ne domin ku. Ku sani cewa dukkan wani farin cikin ku shine burinmu. Ba za mu taɓa yarda mu ga cewa yau kuna baƙin ciki ba masu sauraron mu. Hakan ne yasa dukkan wani abu na farin ciki muke ƙoƙari mu ga mun zaƙulo muku shi, mun zaƙulo muku shi, mun binciko muku shi, mun duk abin da ya kamata mu yi, mu yi shi domin mu ga cewa mun faranta muku rai, domin farin cikin ku kamar yadda na faɗa shine farin cikin mu. A koda yaushe ba mu da burin da muka ga cewa mu ga mun haskaka muku zuciyarku. Maza da yawa suna yawan ɗaukar lambar mu su kira mu ba don komai ba sai don kawai farin ciki da ƙauna. Haka zalika mata da yawa suna yawan ɗaukar lambar mu su kira mu ba don komai ba sai don farin ciki da ƙauna da soyayya. Wasu da yawa suna so su shigo cikin wannan harka ta masana'antar shirya fina-finan Hausa. Waɗansu kuma da yawa ba sa so su shigo, kawai suna so su ga sun ƙulla abota ne da 'yan masana'antar shirya fina-finan Hausa. Shi isa waɗansu da yawa idan suka kira mu, mukan yi ƙoƙari mu ga cewa mun taimaka musu domin sun samu damar da za su shiga wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa. Waɗansu kuma suna so su ga cewa suna ma'amala da jaruman masana'antar Hausa. Waɗansu mata suke so su ga suna ma'amala da su, waɗansu kuma maza suke so su ga suna ma'amala da su, waɗansu kuma mai kan.